أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna 20 ne ko 19 ga watan Safar, hijirar babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 7 ga watan wato 10 shekara 2020, inda muke gabatar da kowane lokaci idan gari ya waye barka da ainihin wato safiya. Na so mai magana yau akan matsalar da Abdul ya fara tattauna mu karasa a kanta, amma sai wani abu aridi ya bijiro wanda nake kallon masu rubutu ko masu kallo za su gana sa taken: shin wannan matsalar idan kai ta shafa ya za ka yi da ita? To mutane za su so su ji wace irin matsala ce wannan. Da aka si haƙuri su ɗan ba mu aran lokacinsu. Ba irina da yake ɗalibin karatu ba, yanzu akwai matsalolin da sukan faru, wallahi in ka ji su suna buƙatar sai an sake dawo da Maliku da Shafi'i da Ahmadu ɗan Hambali da Al'imamu Abu Hanifa su sake tattaunawa akan matsalar kafin su nemo ma al'umma mafita a kanta. Na farko, yau kan mutane su manta, muna da program a shafin Sarki Zaki a bayan sallar la'asar kamar yadda muka saba. Na biyu, ranar Lahadi in Allah da zan fara program akan mutane guda biyu, amma zan ɗauki ɗaya zan fara, idan na gama sannan in zo in ɗauki ɗaya. Wane ne Muhammad bin Abdulwahab? Malahu wa ma alaihi, abinda aka faɗa a kansa na daidai da abinda shi ma ya na daidai, da abinda aka faɗa a kansa na kurakure, da abinda shi ma Muhammad bin Abdulwahab ɗin yake da shi na kurakure in ya tabbata yayi. Zan fara da shi. Idan na fara da shi insha Allahu, sannan sai in zo in Allah ya yarda in zo in kuma yi magana akan abin da ya shafi wato a wannan zan zo in yi magana akan abin da ya shafi Ibn Taimiyya in mun gaba, shi ma malahu wa ma alaihi insha Allahu. Zan zo in yi magana akan wannan da izinin Allah. Amma yanzu kafin in shiga magana akan abin da nake so in yi magana a kansa, shine wato wata matsala ce da nake so. Farko, duk lokacin da aka ce kana jagorancin addini, ko da kai kana kallon kanka a matsayin ɗalibi, na taɓa buga ma wani malami waya akan wata matsala, sai na ce mu a matsayin mu na ɗaliban karatu, sai ya ce a duk wanda ya san abin da yake yi ba zai yadda ya tsallake wannan matakin ba, sai dai wasu su kira ka su naɗa maka sunan malami, amma kai a kankin kanka kaka kuskura ka yadda ka tsallake suna na ɗalibin karatu. Duk lokacin da wata matsala ta taso, za ku ga mutane idan suna neman mafita duniya da lahira, to sai dai su koma zuwa ga malaman wannan al'umma ɗin. Da haka al'imam Ibn al-Qayyim yake faɗa cikin nuniyarsa cewa wal jahalu da'un qatilun wa shifa'uhu amran fi tarkib muttafiqani. Sai ya ce nassun min al-qur'ani aw min sunnatin wa tabibu dhaka al-alim ar-rabbani. Yace wal jahlu, shi jahilci da kake ganin sa, da'un cuta ce, qatilun mai kisa, Wa shifa'uhu, abin da ke warkar da shi, amrani, al'amura ne guda biyu, fit tarkibi, sannan a jere suke, muttafiqa na a haɗe suke. Dole sai an samu nassun min alqur'ani, nassi na alqur'ani, aw min sunnatin, ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan an samu nassi na alqur'ani da sunnar Manzon Allah, to dole sai an samu wa tabibu zaka, likitan da zai bayar da yadda za a sha maganin a warku daga waccan bakar cutar mai kisa, al'alimar rabbani, shine malami na Allah. Shi yasa aka hikaito daga Ali bin Abi Talib ya ce alladhi, idan an ce al'alimin rabbani, alladhi ya rubbu ilmahu bi amalihi, wanda yake ciyar da ya reni iliminsa da aikinsa. Shi yasa Muhammadul Hanafiya ya faɗa lokacin da Abdullahi bin Abbas ya mutu, ya ce mata wato rabbaniyu hadhihi al'umma, rabbani na Allah na wannan al'umman shine ya rasu. Don haka wannan yana ciki. Shi yasa kamar yadda ya zo cikin ma'alimut tafsir fi tafsir al-Qur'an na Imam al-Baghawi, ya ce al-Mubarrid yana faɗa yana cewa su ulama'ur rabbaniyun hum arbabul ilmi, summu bihi li'annahum yarubbuna al-ilma, saboda suna wato tarbiyyar ilimi, wa yaqumuna bihi, su tsaye da shi, wa yarubbuna al-muta'allimina bi sigaril ulumi, sannan suna tarbiyyar masu koyan karatu da farawa da ƙananan karatu, qabla kibariha, gabanin manya-manyan gima-giman matsaloli. Wayannan su ne wato. To shi yasa sai ya ce wa tabibu zakal alimur rabbani. Sai ya ce wal ilmu aqsamun, ilimi ya kasu salasun malaha min rabi'in wal haqqu dhut biyani. Akwai ilmun bi awsafil ilahi wa fi'lihi, ilimin da yake da alaka da sanin sifofin Allah da aikinsa. Wa kadhalika al asma'u lirrahmani, haka nan sunayen Allah. Sannan wal amr wan nahyu alladhi huwa dinuhu, sai kuma umarni da hani wanda akan wannan ne Allah zai tsayar da ɗan adam yi masa sakamako, wa jaza'uhu yawmal ma'ad Thani. Wal kullu fil qur'ani was sunan allati ja'at anil mab'uth bil furqani. Duka wayannan ilimin din guda uku, ilmun bi awsafil ilahi wa fi'lihi, wa kadhalika al asma'u lirrahmani, wal amr wan nahyu alladhi huwa dinuhu, wa jaza'uhu yawmal ma'ad Thani, duka ya zo cikin alqur'ani. Akwai shawahid ɗin da suke nuna cewa ilalle haka abin yake a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. A matsalar da nake so in tattauna a kanta tana da ɗaura kai ƙwaran gasken gaske, kuma tana da ban mamaki. To shi yasa yanzu zan je hota ne a matsayin tambaya da 'yan uwa masu saurare da wanda suke malaman mu ne su faɗaɗa bincike wannan matsalar. Shi yasa aka ga na yi rubutu cewa yaya za a yi da ita wannan matsalar, yaya za a yi da ita, ya za a warware ta ita wannan matsalar. Allah ka ji kan malam mai ashariya da yake ta kabalta idza taba'ata nafsan kahimatan khatutan bi hubbil mali sakaran nahimatan khususan bihi tahwi khisalan bahimatan khususta bi ilmin fastahalta bahimatan. Sai ya ce wa sharru iqabillahi lil anfusil masku. Malam mai ashariya ya ce khabalta, kayi banna, kamar yadda Allah ya ce wa kafare la ya'alunakum khabalan, ba za su takaita muku banna ba. Idan ta ba'ata nafsan, idan ka bi ranka, kahimatan, mai tsananin kwaɗayin da ba ta da wadata. Sai ce khatutan, kana mai yaudara, bi hubbil mali, da san dukiya ta kowace irin hanya. Za ka ga mutum yana iya yaudaran mutane don ya tara kuɗi ta kowace irin hanya. Sannan sakaran, kana mai waye na ainihin wato nahimatan, kana mai maye na zari wajen sai ka tara dukiya ɗin. Mun san zari shine ka zauna ka ci abin da ya fi ƙarfinka, Za ku ga galibi yara suka fi yin wannan, mutum ya zauna ya ci abinci, ya ci abinci. Wani yaron sai ka ga inda ya ɗibi girki ba zai ma iya tashi ba, ko dai sai an ɗauke shi, ko dai ya ci gaba da bacci daga wajen. Shine wato nahimatan. Sai ce khususan husuman, kana mai yawan husuma bihi, da ƙoƙarin sai ka tara dukiyar da ta hawi, wannan yasa ka tattaro khisalan, ɗabi'u irin na bahimatan, dabba masu muni. Sai ce khusista, an keɓance ka kai ɗan adam, bi ilmin, da ilimi. Ɗan adam Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da ilimi da hankali wanda ya bambanta shi da dabba. Amma tare da haka da aka keɓance ɗan adam da ilimi wanda ya bambanta shi da dabba, me ya faru? Sai malam ya ce wato fastahalta, sai ka juye, sai ka zama bahimatan, dabba kuma. Jama'a, akwai wasu matsaloli da suke faruwa yanzu. Akwai mutane za ka gani mutane ne an halitta, amma wallahi ɗabi'arsu ta tashi daga ta mutane ta koma ta dabba. Sai ya ce wa sharru iqabillahi, mafi sharrin dama uqubar da Allah ke wa ɗan adam, lil anfus, gare almasku, a shafi ɗabi'a ka ta mutum ka koma ɗabi'a irin ta dabba. Mun san kyasa-kyasan da ke faruwa kwanan nan, kaga uba ya mai yarsa fyaɗe yana amfani da ita, ko kaga uwa Allah ya jarrabe ta da 'ya'yanta ciki, kaga wannan, kaga duk ɗabi'a ce ta dabba. To wannan shine abin da ya faru. Ina so zan ɗan kunna wata murya, ba zan kunna duka ba don kada mutane su iya fahimtar wato me ke tafiya ne duka. Amma tambaya ce aka mun a jiya, ina so mutane zan kunna tambayan za su ji. Idan sun ji tukunna, sannan sai mu dawo sai mu ji mai mutane za su ce dangane da wannan matsala ɗin.
Malam Sheikh, to ne zan maka yake tambaya, insha Allah ta'ala za ka ban amsan da zan bashi.
Menene tambaya?
Insha Allah. Nake tambayar da wai ya kasance mutum ne ya kasance mahaifiyansu uwa da kani ne. Mace da namiji kenan. To sai kasance irin abubuwa na fita da hakan nan sai shiga tsakanin, sai aka samu sai aka samu juna biyu tsakanin wa da kani.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ban tsakanin ya da kanwa da wa da kanwarsa.
Eh, da kanwarsa. To sai aka samu wannan barna. To kuma sai kasance iyayen suka tsawaita su, suka kore su gaba ɗaya a gidan, kace su tabbar musu gida gaba ɗaya, shi mahaifiyan yaran shi kenan, namijin da na macen kenan. Sanadiyan hakan da suka tafi suka bar musu, yanzu suka tashi suka bar garin, suka dawo wani gari inda muke kenan, ana kofi suka same ni a nan kenan. To sai kasance suka zo na mai a wajen shi fa mata da miji ne suke a tsakanin, alhalin kanwansa ne wannan. To sai ban san akan wannan akan kanwansa ba ne. To sai kasance na bar su aiki a daidai ke a kamfanin da nake aiki, akwai sai da ake sun girin sun gam da ake bani, sai na bar musu tare suke zama ganin mata da miji. To sai kasance sun samu karuwa har yara biyu. Sai yanzu kenan yau abun yana cin wasu kware yau sai yake gaya min labarin in ya zai iya tuba, ya zai bijiro wannan maganan, ya zai bijiro masa ya tuba ga mahalicinsa. To tambayar da ya gaya min a gaskiya girgiza min ƙwaƙwalwa sosai, in musamman ya ne zan fara ba shi wani fatawa ba
Yanzu ƙanwarsa ce uwa ɗaya uba ɗaya.
Na'am.
Ya ci gaba da kwanciya da ita. Ya yi farko Kore su iyayen daga gida.
A matsayin matarsa na aure. Na'am.
Shi da ƙanwar tashi suka baro wani gari suka dawo.
Na'am. Suka tafi wani
Suka ci gaba da zama a wani guri. Kai da suka zo maka sun zo a matsayin mata da miji ne.
A matsayin mata da miji. To ni ma ina tunanin kar wannan laifin na su ya shafe ni, wallahi abin da ya sa yanzu ban so ma ce na tambaya kan wannan ba, amma dole mun kana da tambaya musamman zan
To yanzu a lokacin da suka zo baka ga sun yi kama ba ne? Eh?
Na, ina jin kamala.
Na ce baka ga sun yi kama ba ne lokacin?
Gaskiya ba alaman kama tsakanin wa da kani na jinsi na halitta.
Na gane. Kuma suka dawo suka ci gaba da zama a matsayin mata da miji.
Na'am.
Sannan ya zo yanzu suka haifi 'ya'ya biyu.
Na'am, tsakanin su.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yanzu ya ga To, jama'a, tambayar da aka zo min da ita jiya kenan. Wane da ƙanwarsa, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Mamar wata yare ce, baban ma daga wani yare ne, don Hausa ma yare ne. Bahaushe ne in yare na ka sai kalle ka sai ce ma ƙabila, shi ma ƙabilan ne. To, wa da ƙanwa, uwa ɗaya, uba ɗaya, sai suka haɗu, alaƙa ta saduwa ta shiga tsakaninsu. Wan yi ma ƙanwar ciki, sai iyayen suka kore su su duka. Da iyayen suka kore su su duka, sai suka rintuma suka yi wani gari, ba na so in faɗi garin yanzu. A can suka samu guri suka ci gaba da zama a matsayin wanda suka je masa mata da miji ne. To kuma a can sai suka haifi 'ya'ya guda biyu. Jama'a, wannan matsalar ya za a da ita? Tambaya ta farko da kowa ya kamata ya jefa wa kansa, shin wannan laifin farko nawa ne ne? Akwai tabbacin akwai yiwuwar iyayen tarbiyyar da Allah ya ɗora musu na ma 'ya'yansu na addini wajen karantar da su sanin girman Allah sun yi har aka samu wannan matsalan, ko masu saurare suna ganin anya akwai sakaci? Ɗaya kenan. Na biyu, bayan matsalar da ta faru, iyayen sun kore su daga gidan, da ƙanwar da yayar, da ƙanwar da wan. Shin korar da suka yi ya dace, haka ya kamata su yi tunda wannan matsalar ta faru, su tarkata da maman da baban su koruwan da ƙanwar su bar masu gidan su koma can wani guri su tsine masa albarka? Na uku, yanzu waɗannan yaran da suka je wani guri suka haifa, uwa ɗaya uba ɗaya, wa da ƙanwa su haɗu su ci gaba da saduwa a haifi 'ya'ya, waɗannan 'ya'yan ya za a yi da su? Shin abu na biyar, idan yanzu sun tuba, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi tuban? Kuma yaya za a su tuba? Bayan mun faɗi menene matsayin.